Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Garba a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Arewa 24, tare da ni ga gaya musu da bakinki.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaihat ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Wato Zalihan Baba Kamai. Yauwa ne muku coge wanda kuka sani Faruku na cikin shirin A Duniya, mutumin Abala da Kanabaro, yauwa wanda ya gane mai rabani da 'yan maza don ban da abin da zan ba su. To, albishirinku masoya, ga wani shahararren fim ɗinmu mai suna Ruhin Rai. Yau Alhamis za mu saka muku kashi na 9 a tashar Gidan Hada-Hada TV. Don haka masoya, wannan fim Ruhin Rai ya yi kyau sosai sosai, ya ba da ma'ana. Don haka masoya na, a ci gaba da tuntuɓar fim ɗin nan saboda akwai saƙonni da yawa. Gashi yanzu mun saka muku shi har episode na 8, yau kuma a Alhamis za mu saki kashi na 9. Yanzu wani albishir za ki yi wa masoyanki tunda fim ɗin nan da ƙawarki a ciki, aminiyarki, yauwa?
Ina kira ga masoya na duk duniya baki ɗaya. Wannan fim ɗin dole ne in fito in jajirce ganin cewa na taya an tallata shi.
Gaskiya ne.
Saboda ƙawata, aminiyata, kuma jinina mu'amala, wato Raliya.
Fim ɗinku ne. Gaskiya ne.
Yar gidan Malam Barau ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Budurwar Rasaki, yauwa.
To, fim ɗin dai Ruhin Rai.
Ruhin Rai. Ya yi kyau, ya ba da ma'ana. Don haka ina masoya masu son a koyi soyayya, masu wacce take son ta koyi shagwaɓa, wacce take so ta koyi abubuwa, to ta kalli wannan tasha mai suna Gidan Hada-Hada domin ta kalli abubuwa, ta ɗau kwasa-kwasai.
Akwai soyayya kamar yadda ya faɗa, akwai shagwaɓa, akwai abubuwa kala-kala. Wacce ba ta da
Shi ma saurayi in budurwa in yana so ya budurwarsa shagwaɓa. Haba baby, dan Allah baby.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da ƙarfi za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'anka daidai da kai ya iska ne sai ka shigar da ita.
Kake koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.